Kalma ta ƙarshe, 'yan uwa, musamman waɗanda suke cikin garin Bauchi, sun ga cikin rahama da falala ta Allah mun kammala ginin makarantarmu na Darus Sa'ada. Waɗanda ba a Bauchi suke ba ma, na san sun gama Sagir sun fara ɗora wannan makaranta ta Darus Sa'ada. Cikin yardan Allah mun kammala ta. Wannan falala ce ta Allah, alhamdulillah. Wannan makaranta wani tunani ne da wani fata da na ɗauki tsawon shekaru ina yinsa. Allah kuma ya cika mana buri. Abin da ke gabanmu shine aiki domin tabbatar da alkhairi da manufofi na alkhairi a wannan makaranta. Darus Sa'ada cibiya ce ta addini da yada addini da kuma karantar da addini da kuma ba da tarbiyya na addini. Waɗansu tsare-tsaren sun riga sun kammala yanzu haka, waɗansu kuma kwamitoci suna ta aiki ganin an kammala su. Makarantar tana da tsare-tsare akan Alƙur'ani da dukkan fannonin da suka shafi Alƙur'ani da sauran ɓangarorin ilimi na addini da kuma na boko. Muna da ɓangare na manya magidanta, musamman dattawa, ganin abin da ya faru a wannan makarantar mu ta Adda'u Waddawa. Yanzu in ka je za ka same su dattawa ne, waɗansu malamin ma jikokinsu ne. Tana daga cikin sashin makarantu na da ya fi faranta mini rai. Ka je ka ga dottijo mai furfura yana koyan karatun Alkur'ani. Yau an wayi gari sun iya karanta Alkur'ani da kyau. Lokacin da aka buɗe, waɗansu suna ganin kamar ba za su iya ba. Malam Ibrahim yake gaya mu yanzu haka sun kammala Suratun Nisa. Rayuwa ta yi ko ba ta yi ba? A cikin ajin har farfeso akwai. Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? A cikin ajin akwai ɗaya daga cikin manyan sarakuna da Allah ya sa mishi ƙaunar Alƙur'ani da addini. Tun bai zama sarkin ba yake zuwa yana zama a taburma yana karatun addini. Rayuwa ta yi ko ba ta yi ba? To wannan ya sa muka ga wannan ɓangare za mu ba shi muhimmanci. Kar ka ɗauka kana da uzuri wajen karatun addini wai don kana ganin kayi shekaru da yawa a duniya. Ina jin ranaku 3 ne ake karatun, kuma tsakanin magariba da isha. Kaga duk wanda yake sha'awar karatu yana da dama ya je karatunsa. Akwai ɓangarori na haddan Alƙur'ani, matasa, 'yan mata, matan aure, hadda na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma duka bisa tarbiyya ta addini. Wannan shine manufa na farko da ta sa muka sanya harsashin ginin wannan makarantar, domin mu ga al'ummar mu, musamman yaran mu ƙanana da matasa, sun tashi a bisa tarbiyya ta addini. Mutum ya yi karatu, a ce ya zama malami mai karantaswa ko mai da'awa, wannan ba kowa ba ne sai ɗaiɗaikun da Allah ya musu wannan baiwa. Amma ka zama mutumin kirki dole ne. Ka zama mutumin kirki dole ne. Akwai ɓangaren karatun boko tun daga nursery, primary school, secondary school da waɗansu abubuwa duka wadda makarantar tana ɗauke da shi. Sannan yanzu abin da ke gabanmu shine samar da sashi na zaunar da waɗanda za su zauna kusa da makarantar domin ci gaba da karatunsu a wajen. Sannan na daga cikin nauyin da makarantar za ta ɗauka shine ɗaukan nauyin marayu da kula da rayuwarsu da ba su tallafi akan ilimin addini da na boko daidai ƙarfinta. Allah ya cika mana wannan buri. Allah ya cika mana wannan buri. Saboda haka Ku ci gaba da sanya wannan cibiya ta Darus Sa'ada a cikin addu'o'inku. Kuma insha Allah daga nan zuwa sati ɗaya ko biyu za a fara gudanar da dukkan darussa da suka shafi wannan cibiya mai albarka. Muna roƙon Allah ya sanya mana a cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi. Allah ya sa mu amfani wannan abun da muka yi a ranar hisabi. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗayan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Duk kuma abin da aka fitar na kowane tsari, insha Allah na san Malam Ibrahim zai ci gaba da sanarwa da su man Sagir insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah ranar Litinin za mu gabatar da muhadara a nan S19.